Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Wannan ya faru ne saboda sabo da suke aikatawa suka zama 'yan ta'adda. Kanu sun kasance la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ba sa hanuwa an munkarin fa'aluhu, ba sa hanawa daga abubuwan ki da suke aikatawa, su ma masu aikatawan ne. Labi'isa ma kanu yaf'alun. Allah ce tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Tare kasiran minhum, zaka ga mafi yawa daga cikin su yatawallawna allazina kafaru, suna kwaikwayo, suna jibintar waɗanda suka kafirta, arna ne abun koyinsu. Labi'isa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da hannayen su gabatar, an sakhita Allahu alaihim, saboda Allah ya yi fushi da su, wa bil azabi hum khaliduna, kuma su cikin azaba masu dawwama ne. Allah ya sa ba mu cikin su. Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi, ina ma da a ce sun yi imani da Allah, wan nabi, ina ma da a ce sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila ilaihi, ina ma da sun yi imani da alqur'anin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mattakhazuhum awliya, Allah ce ba za su riƙe su a matsayin masoya ba, walakin na kasiran minhum fasiquna, sai dai mafi yawa daga cikin su fasikai ne, mafi yawa daga cikin su fasikai ne. To ƴan uwa al'ummar musulmi, za mu yi magana akan ɗan adam. Mutum da kuke gani abun tsoro ne, ɗan adam da kuke gani abun tsoro ne. Yanzu wannan wata mai alfarma da muke ciki, watan Rabiul Awwal, wata ne da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk da wasu malaman ma suna tunanin kai komo akan wannan maganar, musamman ware ranar da aka ci an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a 12 ga watan Rabiul Awwal. To a ƙarƙashin wannan wasu na zarmewa, suna wuce gona da iri, suna ɗaukan matsayin Allah su ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan abin akan shi za mu yi magana. Don me? Zammallahu al-insana bi ahwalihi azzamima. Allah madaukakin sarki ya zargi mutum da wasu halayyansa waɗanda suke abin zargi, allati yakhsuru biha fi dunya wal akhirah, wanda shi mutum zai yi asarar su nan duniya, ya asarar su gobe alkiyama, illam yatrukuha, in har bai bar su ba. Jaa fil qur'ani, ya zo a cikin nassi na alqur'ani, annahu ta'ala yaqulu, Allah mai girma da ɗaukaka yana gaya mana cewa qutilal insanu ma akfara.
قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره.
Bayan nan Allah subhanahu wata'ala ce qutilal insanu ma akfara, an tsine wa mutum ma akfarahu, menene ya kafirtar da shi? Sai Allah ya ce min ayi shay'in khalaqa. Kafafar da kake yi, kana hura hanci, kana takama, wai daga wani abu ne Allah ya halice ka? Min nutfatin, Allah ce daga digon mani. Ni da kai, mu da ku da kowa, ba mu wuce kaki da ake tub a tofar ba. Daga digon mani khalaqahu, Allah ya halice mu, faqaddara, Allah ya kaddara mu, summa sabila yassarahu, sannan hanyar da ya fito Allah ce muka hore masa. Kai in ba Allah Allah ba ne, ta ya za a ce maka ɗan adam inda muka fito ta nan muka fito? Summa amatahu fa aqbarahu, sannan sai Allah ya kashe mutum kuma ya sa shi a kabari.
Summa iza sha'a ansharahu. Sa'annan idan Allah ya ga dama, sai Allah ya tada shi. Sai Allah ya ce kalla, a'a, lamma ya qadi ma amara. Dan me bai gama abin da Allah ya umarce shi ba? Falyanzur al-insanu ila ta'ami. Dan adam yayi dubi zuwa ga abincinsa. Allah ya ce anna sababna al-ma'a sabba. Mu ne muka zubo da ruwa zubowa. Summa shaqaqna al-arda shaqqa. Muka keta ƙasa ketawa. Fa ambatna fiha habba. Allah ya ce muka fitar a cikinta da wasu tsirrai, wa inaban wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba. Duk Allah ya wannan saboda wa? Saboda dan adam. Yan uwa al'ummar musulmi, kullu shay'in muti'un li rabbih haqiqatan. Duk wani abu da ka sani a doron duniyar nan yana bin Allah 100%, illa ibn adam, sai dan adam. Dan adam ne. Waye kashe fankan nan da Allah? Ba abin da nake ji, kunna mun fanka. Allah subhanahu wata'ala duk halittarsa suna yi wa Allah biyayya 100%, illa ibn adamu, sai dan adam shi kadai ne, ai al-insani, wato mutum. Kuma wannan Qur'ani ya tabbatar mana da haka wurare daban-daban. Allah ya ce wa kana al-insanu akasara.
وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ya ce wa kana al-insanu, dan adam ya kasance akasara shay'in jadala, shi yafi kowa tsananin jayayya. In dai jayayya kake nema ka samu dan adam, to magana ta kare. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa wa kana al-kafiru rabbihi.
وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Allah ya ce wa kana al-kafiru, kafirai sun kasance ala rabbihi, kafiri ya kasance ga ubangijinsa zahiran, mai fito na fito ne da Allah. Shi yana fito na fito da Allah, likaunihi zahiran li rabbih, saboda kasancewarsa mai fito na fito da ubangijinsa. Ya ajilu fi dunya, yakan yi gaggawa a nan duniya, wa yatruku al-akhirah, sannan kuma ya bar lahiransa, kama jaa fil qur'ani, kamar yadda ya zo a nassin alqur'ani, inda qaulihi ta'ala, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa yadul insanu bi sharri du'a'ahu.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
Wa kana al-insanu
وكان الإنسان عجولا.
Wa yadul insanu bi sharri du'a'ahu bil khairi, mutun yakan roki sharri ya bar alkhairi. Wa kana al-insanu ajula. Allah ya ce lalle dan adam mai gaggawa ne, dan adam mai sauri ne, ai ajulan fi dunya alal akhirah, shi mai gaggawa ne nan duniya akan lahirarsa. Shi yasa a wurin addu'a zaka ji wani yana roƙon Allah, Allah kowane iri ne, Allah ya bashi da kowane iri ne, bai san ba yi wa Allah haka ba. Akwai wanda yake roƙon Allah haram, dukiyar ya san haram ce, amma zai roƙi Allah, Allah haram, Allah ya bashi, Allah ka kare mu. Akwai waɗanda suke cewa ya Allah, cikin rabansu na lahira Allah ya ɗan yanko. Irin waɗannan maganganu in ba ɗan adam bawa zai yi su? Wallahi sai mutum. Wa bi hazil hasla, da irin waɗannan ɗabi'u azzamima, abin zargi, ya habitu amalahu, ɗan adam yake ɓata aikinsa. Fa yakunu qatura, sai ya zamo ɗan iska mara mutunci, mara kima. Ina za mu samu wannan? Sai mu koma inda Allah yake cewa qul law antum tamlikuna khaza'ina.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق.
Wa kana al-insanu
وكان الإنسان قتورا.
Allah ya ce kul ga ya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi, inda a ce ku ke riƙe da taskokin rahamar Ubangiji, idan la amsaktum khashiyatal infaq, da kun riƙe su saboda tsoron Ciyarwa. Wa kana al-insanu qatura. Allah ce dan adam mara mutunci. Mutum da kake gani bai da mutunci, bai da mutunci. Dan Audu mugun ice mutum kenan. Allah ka gafarta mana. Allah ce wa kana al-insanu qatura, dan adam ya kasance mara mutunci. Wa bi qatrihi, da wannan rashin mutuncin nashi, yukaffiru bi rabbihi aw yakfuru bi rabbihi, yake kafircewa ubangijinsa. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin waye dan adam. Idan masifa ta same shi, manta kowa da komai yake yi, ba wanda yake tunawa a wannan lokacin sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Amma da Allah zai tserar da shi, zai ci gaba daga inda ya tsaya. Wa iza massal insanu dhurru.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعونه إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Allah subhanahu wataala yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wato wa iza masakum ad-durru, idan wata cuta ko wata masifa ta shafe ku, fil bahar, a cikin teku, dalla man tad'unahu illa iyahu, manta kowa ake a doron duniyar nan sai wa? Sai Allah subhanahu wata'ala. Falamma najakum ila albar, lokacin da Allah ya tsallakar da ku zuwa tudu, Allah ya ce aradtum, sai su kauda kai su bujirewa umarnin Allah. Wa kana al-insanu kafura, shi kuma dan adam ga Ubangiji mai butulci ne. Dan adam mai butulci ne ga ubangijinsa. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Yan uwa al'ummar musulmi, ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa innal mu'mina, lalle mumini mai imani, idza aznaba dhanban, idan ya aikata wani zunubi, kanat nuqtatan sauda, sai a diga masa wani digon baki fi kalbihi, a cikin zuciyarsa. Fa in taba, idan ya tuba, wa naza'a, ya cire kansa a wannan laifi, wasu ghafara, ya roki gafarar ubangijinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suqila minha, sai a goge wannan zunubin da aka diga masa a cikin zuciya. Wa in zada zadat, idan ya ƙara aikata zunubin, sai a ƙara diga masa wani digon zunubin, hatta taghlaqa biha qalbuhu, har me? Har ya lulluɓe zuciyarsa, zuciyarsa ta cika da wannan bakin. Wa zalikar rani, wannan ita ce tsatsar da Alqur'ani yake ba mu labari, allazi zakarahu Allah fi kitabihi, kalla barrana ala qulubihim.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Allah ya ce kalla aha bal rana ala qulubihim, zukatansu ne suka yi tsatsa, ma kanu yaksibuna, abin da suka kasance suna aikatawa, wanda ba umarnin Allah, wanda ba umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Al-Imam Abu Huraira shi ya karbo wannan hadisi, al-Imam Turmuzi shi ya ruwaito shi daga bakin mai gida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wani wurin Allah ya ƙara cewa ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Ya yake?
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين.
Bayan nan
وإن عليكم لحافظين.
Ya suke alaramma?
كراما كاتبين.
Na'am.
يعلمون ما تفعلون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, na shiga, ka shiga, mun shiga, kun shiga, kowa ya shiga. Ma garraka bi rabbikal karim, menene ya rude ka daga ubangijinka alkarim, wanda yake mai karamci? Allazi khalaqaka, shine wanda ya halice ka, fasawwaka, ya daidaita ka, fa'adalak, kuma ya daidaita maka hankalinka.
Sabanin dabba, kun san a tsarin da Allah subhanahu wata'ala yayi, tsarin halitta da Allah yayi wa ɗan adam, yana ci, yana sha, yana da hankali, yana da sha'awa. Su kuma mala'iku sai Allah yi su ba su ci, ba su sha, ba sa sha'awa, amma suna da hankali. Su kuma dabbobi sai Allah yi su suna ci, suna sha, suna sha'awa, amma Allah ya cire musu hankali. To idan ɗan adam ya ci, ya sha, ya yi amfani da hankalinsa, ya kiyaye sha'awarsa, sai ya rayuwa irin ta mala'iku. Idan ya ci, ya sha, ya ƙi yin amfani da hankalinsa, sai ya rayuwa irin tawa dabbobi, irin rayuwar dabbobi. Kai, Allah ya iya sa suna. Kai, daga jin dabba, dabba, ai ka san akwai matsala. Shine Allah yake cewa alam tara.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب.
Yudlilillahu.
ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Allah subhanahu wata'ala ce alam tara, shin ba kwa gani, shin ba ku sani ba, annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi, duk abin da ke cikin sammai bakwai da kasai bakwai suna yi wa Allah subhanahu wata'ala sujuda. Wa shamsu wal qamaru, da rana da wata suna yi wa Allah sujuda. Wan nujuma, da taurari, washajaru, da itatuwa, wadawab, da dabbobi. Allah ce wa kasirun minan nas, da mafi yawa daga cikin mutane, wa kasirun haqa alaihimul azab, da mafi yawan da azabar mu ta tabbata a gare su. Allah ce wa may yuhinillahu, duk wanda Allah ya walakanta shi, fa ma lahu min mukrim, ba wanda ya isa ya girmama shi. In kuma kana so a yi maka yadda zaka gane ne, wa may yuhinillahu fa ma lahu min mukrim, duk wanda Allah ya wulaƙanta shi ba uban da ya isa ya girmama shi, wala ba shi. Inna Allah yaf'alu ma yasha, Allah yana aikata abin da yake so. Yanda kai ma kake yin abin da kake so, to shi ma Allah yana aikata abin da yake so. Duka waɗannan bayanai, 'yan uwa, Allah madaukakin sarki yana mana bayani ne don mu san waye dan adam. Allah ma shiga cikin suratu Yunusa, Allah subhanahu wataala ya ce wa iza massal insanu durru.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما.
Falamma kashafna.
فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa iza massal insana durru, idan wata masifa ko wata cuta ta shafi dan adam, ta shafi mutum, da ana lijanbihi, sai ya kiraye mu lijanbihi, a gefensa, au qa'idan, ko yana zaune, au qa'iman, ko yana tsaye. Falamma kashafna anhu darra, yayin da muka yaye masa masifar da ta same shi ko cutar da ta same shi, marra ka allam yad'una ila durrin masa, sai ya wuce kaman ba shine ya roƙe mu mu yaye masa cutar da yake fama da ita ko bala'in da ya shiga ba. Kazalika, Allah ce kamar haka, zuyina lil musrifina, muke kawatawa al musrifina, mabarnata, ma kanu ya'maluna, abin da su kasance suna aikatawa. A suratu Hud Allah ya ce wa iza azaqna al insana.
وإذا أذقنا الإنسان رحمة منا رحمة فرح بها.
منا رحمة. Thumma naza'na wa iza massa al insana minna rahmatan.
To karanta, na manta.
Wala in azaqna al insana minna rahmatan.
Na manta.
Wala in azaqna al insana minna rahmatan.
To ka karanta, na manta.
Ta.
Allah ya ce wala in azaqna linsana, yayin da muka ɗanɗana wa ɗan adam minna rahamatan, wata rahama daga gare mu. Lokacin da Allah ya ɗanɗana wa ɗan adam wata ni'ima, summa naza'anaha minhu, sa'annan muka tsamar da shi daga wannan ni'imar, innahu la ya'usun kafurun. Lalle shi ɗan adam mai ɗebe tsammani ne, mai butulci ne gawa ga ubangijinsa, mai kafircewa dan wato Allah ubangijinsa ne. Ka kula da kyau, yayin da ɗan adam ke cikin daula bai son koya kusance shi, wannan butulci ne ga Allah. Kai da zaka samu damar ma matsuwa zuwa gare shi, duk yanda zai iya bata dan karka kusance shi, wannan ka'ida ne daga cikin larurorin da Allah ya jarrabi dan adam da shi. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Shi yasa a wani wurin Allah ya ce khuliqal insana min nutfatin fa idza huwa
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Khuliqal insana, Allah ya ce khuliqal insana, Allah ya halicci dan adam min nutfatin, daga digon mani, fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi yana mai bayyanar da husuma. Wata rana Nadr bin al-Harth ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da wani busasshen kashi, yana murza shi yana rididdigewa, yana cewa manzon Allah, yanzu wannan kashin ne kake cewa Allah zai tashe shi? Shine a can cikin surati Yasin Allah madaukakin sarki yake ba mu labari.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Na'am.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه.
Na'am.
قال من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Allah madaukakin sarki ce awalam yara linsan, shin dan adam baya gani, anna khalaqnahu min nutfatin, mu muka halice shi daga digon mani, fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi yana mai bayyanar da husuma. Wa daraba lana masalan, yana buga mana misali, wa nasiya khalqa, ya manta halittarsa, ya Allah ya halice shi. Kale yana cewa mai yuhyil idhamu hiya ramim, wa zai rayar da wannan kashin bayan ya riddige? Allah ce kul ga ya musu ya Rasulullah, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wanda ya kaji halittarsa farkon lamari shi zai rayar da shi. Wa huwa bi kulli khalqin alim, Allah ga kowace halitta masani ne. Shine a suratul Isra'i Allah ya ce wa iza an'amna 'alal insana arada.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Allah ya ce wa iza an'amna 'alal insan, yayin da muka yi ni'ima ga mutum, a'rada, sai ya kauda kai ya bujire, wani abi janibi, ya koma gefensa. Wa iza masahu sharru, lokacin da wata masifa ta same shi ko sharri, kana ya usa, sai ya zamo mai raki. Lokacin da ake cikin daula ba mai ji, amma da Allah ya kawo jarrabawa ko wata hasara ko wani tsautsayi, in ya fara raki ba mai jinsa. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa ɗan adam Allah ya ambace shi da abubuwa iri daban-daban. Wata jayayyar da Allah ya yi, wata jayayyar da manzon Allah ya yi, wata jayayyar da littafin Allah ya yi, wata jayayyar da bayin Allah yake. Wannan duk ɗabi'ar mu ce tawa ta mutane. Wa yaqulu lin-insanu a idza ma mitu.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Wa yaqulu lin-insanu, zaka ji dan adam na cewa a idza ma mitu, yanzu idan na mutu, la sawfa ukhraju hayya, kuma za a tada ni a matsayin rayiye. Halittarka bata zama abun wahala ba, sai mayar da halittarka ne zai zama abun wahala. Ka dubi girman sama, halitta ta bai ba Allah wahala ba, sai halitta ka ne za ta ba Allah wahala.
Allah ya ce la khalqus samawati wal ard.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
La khalqus samawati wal ard. Allah ya ce halittar sammai bakwai da halittar ƙasai bakwai akbaru min khalqin nas, su suka fi girma a wurin Allah fiye da halittar mutane. Walakin akatharan nasi la yu'minuna, sai dai mafi yawa daga cikin mutane ba su yi imani ba. Wai ka ji tuka sabon tuwo bai ba da wahala ba sai dumame. Wannan shine yayi. Wai qul lil insanu idza ma mitu la sawfa ukhraju hayya. Tuka sabon tuwo bai ba da wahala ba sai dumamawa. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana. Allah ya ce khalaqal insana min khuliqal insanu min ajal.
خلق الإنسان من عجل. سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Allah ya ce khuliqal insanu min ajal, mun halici dan adam min ajal, daga gaggawa, daga gaggawa Allah halicci dan adam. Sa'urikum ayati, Allah ce za mu nuna muku ayoyin mu, fala tasajilun, kada ku yi gaggawa. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa, yana cewa la tasra al-maut asra'u minka, ya ce kar kai gaggawa, ya ce mutuwa ta bi ka sauri, mutuwa ta bi ka gaggawa. Ya ku bayan Allah, me tambayar cewa yanzu in ya mutu da sofa ukhraju hayya, da sanni zai tashi a matsayin rayayye, to Allah madaukakin sarki ya bashi amsa can cikin suratul Hajj. Wa huwa allazi ahayakum.
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Innal insana
إن الإنسان لكفور.
Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi ahayakum, Allah shi ke rayar da mu, summa yumitukum, shi ke kashe mu, summa yuhyikum, sa'annan shine zai ƙara rayar da mu rayuwa ta biyu. Bayan an mutu Allah zai tashe mu. Sai dai innal insana lakafur, dan adam mai butulci, dan adam mai butulci ne ga ubangijinsa. Allah kar ka sanya mu cikin masu yi maka butulci. Saboda haka bayan Allah, ina kira ga masu da'awar son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk da akwai waɗanda suke ganin mu ba masoya manzan Allah ba ne, su ne masu son annabi. To ɗan uwa mai son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tsaya ka ji tsantsar soyayyar manzan Allah. Shi annabin ya kamata ka fara sani, ka san waye manzan Allah tukunna sallallahu alaihi wasallama, kafin ka amshi me soyayyarsa. Ai Abu Talib, kai baka isa ka ce bai san manzan Allah ba, kai baka isa ba ka ce Abu Talib bai san manzan Allah. Ƙauna da soyayya da ya nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kai baka nuna wa annabi irinta ba. Amma da yake ba imani ya akai, wallahi yana wuta. Babban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yan uwa, wallahi mu yi taka tsantsan, dole sai mun san waye annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukakin sarki ya mana bayanin sa wurare daban-daban daban-daban a cikin Alƙur'ani. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Me yake yi? Wa in kanu Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, hakika Allah yayi baiwa ga mu'minai, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, lokacin da Allah ya tashi manzo daga cikin su. Yanzu wasu fa rigimar da ake da su, wai ba dama ka ce wa annabi Muhammadu bawan Allah ne. Wai yanzu in ka ce annabi bawan Allah ne, shi ma wai kai laifi.
Kuma wanda ya fi ka sansa, ya fi ni sansa, ya kira shi da suna bawansa wurare daban-daban daban a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab. Godiya ta tabbata ga Allah allazi anzala ala abdihi alkitaba, wanda ya saukar da littafi ga bawansa. Dan Allah, wani bawan ake magana? Annabi Muhammad. To yanzu wani in ka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, kai sabo a wurinsa. Ko ina ya samo tashi hujjar, Allahu a'lamu. Shi dai ubangijin da ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bawansa ne. To ko ya za ka kawar da wannan, ba mu sani ba. Subhanallazi asra bi abdihi layla.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiya da bawansa. Da Allah, da ubanka ake tafiya? Ni wannan abin yana bani mamaki wallahi. Subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiya da bawansa. Asra bi abdihi, ake tafiyar dare, bi abdihi, da bawansa Annabi Muhammad. To wai shi ma yanzu laifi ne, ba dama wai ka ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah. Tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Tabarakallazi nazzala al-furqana, albarka ta tabbata ga ubangijin da ya sassaukar da al-furqana, rarrabewa, ala abdihi, ga bawansa, li yakuna lil alamin nadhira, dan ya zamo mai gargaɗi gawa ga bayinsa, ga talikai gabaki ɗaya. Alramma, wa annahu lamma qama Abdullahi.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Huwa yunazzilu ala abdihi.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Yukhrijakum min adh-dhulumati. Wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim.
وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Allahu bikafin abda.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه.
Wa man yudlil Allah.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah madaukakin sarki ce alaysa Allahu bikafin abdahu, shin ba Allah ne yake, shin Allah bai isa ya tsare bawansa ba? Wani bawan ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ku yan uwa, laqad manna Allahu alal mu'minina, haƙiƙa Allah ya baiwa ga mu'minai, idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim, lokacin da Allah ya tashi manzo daga cikin su, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, yana sanar da mu alkitaba alqur'ani, wal hikma, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da yake kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lafi dalalin mubin, kuna cikin bata wacce take bayyananniya. Ba abin da al'umma ba su yi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na rashin mutunci da fitsara da bayyana tsaraici da abubuwa. Shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, hakika manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikinku, daga kawunanku, azizun alaihi ma anittum, abin da zai wahal da ku manzon Allah baya son shi. Bil mu'minina raufur rahim, harisun alaikum, annabi mai kwaɗayi ne a gare ku, bil mu'minina raufur rahim, kuma shi ga mu'minai mai lausasawa ne, annabi mai jin kai. Sumamatu ibn Ussal radiyallahu anhu, kafin ya shiga musulunci fa haka nan ya je ya wasa takobinsa, Ya zaɓi buhurjan doki lafiyayye, ya taso tun daga ƙasarsu Yaman, ya taho Madina kawai don ya kashe Annabi Muhammad. Ya yi shiga burtu bayan da za a yi ka gane shi. Su kuma su Sayyidina Umar ba sa bacci. Kaji masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, masu son annabi na hakika, suna tsaron gari. Kawai suka kama Sumamatu bin Usal. Sayyidina Umar ya kwance shi, ya ga Sumama ne, ya ce Sumama, ya ce na'am, me ya kawo ka Madina? Ya ce wallahi na zo in kashe annabi ne. Duk da a wannan lokacin shi Sayyidina Umar ma bai ma san Sumama ba ne. Tambayar sa yayi, waye ka? Yace ni ne Sumama. Me ka zo? Yace na zo in kashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace to kai ba za ka lahira ba sai annabi ya ganka. Kuma dama annabi ya ba da umarni a kamo shi dead or alive, ko a raye ko a mace a kawo masa. Sai gashi ya kawo kansa. Annabi Muhammad. Sai da na Umar ya samu ɗaya daga cikin filoli, wato bishiyoyin da ke ƙofar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bana ko a wannan aikin hajjin sai da na biya wannan hadisi na Sumama. Ya daure shi a jikin bishiya ƙofar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya daure shi tamau. Gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito. Sai na Umar ya je ba Annabi labari. Annabi ya zo ya kalli Sumama, ya ce Sumama ga ka hannu, me za ka ce? Ya ce in an kashe ni an kashe Sumama ibn Usal, in kuma an yafe mun zance na gode. Dama kai mai yafiya ne. Sai Annabi ya kalli Sayyidina Umar ya ce ya rasu, kun ba shi abinci? Sai jikin Sayyidina Umar ya sanyi, ya ce me kace ya Rasulullahi? Annabi ya ce kun ba shi breakfast. Sumama ya ce jiya fa tun da suka daure ni da daddare ba su ban komai ba. Wai kaji wanda ya zo kashe Annabi da yake cewa wai tun jiya ma ba su ba shi komai ba. Manzan Allah ya kalli Sayyidina Umar ya ce kun ba shi abinci? Ya ce ba mu ba shi ba. Annabi ya ce a kawo mai abinci. Ran Sayyidina Umar ya ɓaci, ya ce gagawa ƙiri-ƙiri, ashe tsautsayi ya hana shi ya samu wannan lada. Annabi ya ce na ce kun ba shi abinci? Ya ce ba a ba shi ba. Annabi ya ce a je a kawo mai tuwo. Allahu akbar. Aka kawo wa Sumama abinci, ya ɗebi girki ya ƙoshi. Aka kawo ruwa mai sanyi ya sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina magana shiga musulunci? Ya ce ba za a shiga ba. Iya, ya ce wallahi ba za a shiga ba. Da rana Annabi ya ƙara dawowa, Sumama ya ce yunwa nake ji. Annabi ya ce a je a kawo mai abinci. Gashi ba daure ya yi breakfast, yanzu kuma lunch yake nema. Ya ɗebi girki. Annabi ya ce ya magana musulunci? Ya ce wala ba za a shiga ba, ba za a shiga ba kawai. Annabi ya ce a kuma ɗaure shi, bai ɗauru ba ne. Dare na yi, Annabi ya ƙara dawowa. Wai Sumama ne yake cewa to shi fa ba a kawo masa dina ba, ba a kawo abincin dare ba. Annabi ya ce za a kawo. Kai in takaita muku zance, sai da ya kwashe kwana 3, ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da daddare, yana ɗaure. A sallar asubahi ta cikon kwana 3 Annabi ya ja sallah, ya biya shafin ƙarshe na Ali Imrana, inna fi khalqis samawati wal ardi wa
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Har ƙarshen wannan shafi manzon Allah ya biya. Sumama ya ce da Annabi ya biya aya ɗaya sai ya ji kamar an buga masa gudumar imani a zuciyarsa. Bayan an idar da sallah, Annabi ya gama lazuminsa ya fito daga masallaci. Annabi ya ce wa Sumama, kai ku tsawon kwana 3 baka an shi musulunci bai? Ce wallahi ba zan shiga ba wannan addinin naka. Ya ce ba za a yi shi ba. To yanzu me zaka ce? Ce to in kun kashe ni dai Sumama aka kashe, In ku an yafe min, zan ce na gode. Annabi ya ce na yafe maka. Ina Umar? Ya ce gani. Annabi ya ce a kwance shi. Aka kwance Sumamatu bin Usal. Ba sai ya tafi ba. Ya ce ba sun fa ƙwace min kayayyaki na. Annabi ya ce me suka ƙwace maka? Ya ce akwai doki na. Annabi ya ce ina dokin shi? Aka ce ga. Ya ce, annabi ya ce ku ɗauko abin shi ku bashi. Annabi Muhammadu. Aka ɗauko doki aka bashi, ya gyara kan sakalin dokinsa. Ya ce to akwai ijiyata, na zo da ɗan torchlight ɗina ba su ban ba. Annabi ya ce wace torchlight kuma? Ya ce a dadda na zo zan kashe ka. Annabi ya kalli sai na Umar ya ce akwai takobinsa a hannunku? Ya ce akwai ya Rasulullah. Annabi ya ce a bashi abinsa. Ya ce da fashi ya zo zai kashe ka ya manzo. Annabi ya ce na ce a bashi abinsa. Annabi Muhammadu, kun ji yadda mai gida yake fa, bai rama mugunta da mugunta. Sai da na Umar haka nan ya ɗauko takobin nan, yana kallon marigayi da yake kwanan bai ƙare ba, ya miƙa masa takobinsa. Sumama ya hau kan dokinsa, ya gyara takobinsa, ya ce ƙafa mai na ci ban baki ba. Da ya yi tafiya mai nisa sai ya waigo, sai ya gaba mai biyo shi. Da ya yi tafiya mai nisa sai ya waigo, sai ya gaba mai biyo shi. Da ya yi tafiya mai nisa sai ya waigo, ya gaba mai biyo shi. Kawai Sumama sai ya U-turn. Tun daga nesa kawai ya dawo. Sai ga labari ya zo majalisar Annabi Muhammad, ga fa Sumama nan ya dawo. Sai na Umar ya ce alhamdulillah, ai ni na san duk wanda kwanansa ya kare ai sai ya tafi. Sai da na Umar ya zare takobinsa. Sunan takobin sai da na Umar fa ga yawa jini, ba wuka, ga yawa jini na wuce. Sai na Umar ya laɓe yana jira ya ji da mai Sumama ya dawo. Sumama na dawowa sai ya ɗaure dokinsa inda aka ɗaure shi, ya ijiye takobinsa. Sai na Umar na kallonsa kawai sai ya tako wurin mai gida shugaba Annabi Muhammadu, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalli Sumama ya ce kai, tsawon kwana 3 muna maka tallan musulunci baka shiga ba. Ya ce a lokacin da kuke mun tallan musulunci, in na anshi musulunci tsoro ya sa na amsa. Ya ce ni kuma wallahi ba matsoraci ba ne ya Rasulullah. Man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni fa ana Sumamatu bin Usal. Wanda ya sanni ya riga ya sanni, wanda bai sanni ba ni ne Sumamatu dan Usal. Ya anshi musulunci. Ya ce to ya Rasulullah, dama waccan niyyar da nazo da ita ta farko in na kashe ka zan wuce Maka in yi umra. Ya ce yaya yanzu? Annabi ya ce umarka bata faɗi ba, ka je kai umarka. Annabi ya ce to dama ana talbiya ne a ɓoye, ba a bayyana ta. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sai dai kai a zuci. Wani lokacin musulunci bai ƙarfi ba. Ya ce ya Rasulullahi, mu dai za mu tafi, idan da mai ƙararren kwana sai ya tare mu ya ce mu ba za mu yi a bayyana ba. Sumama ya fara ɗaga murya tun daga Madina yana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Duk wani mai nau'in kayan yaƙi sai da ya fito da shi. Sumama haka ya shiga garin Makka, kafirai suka fito da kayan yaƙi. Ya ce ya jama'a, duk mai sha'awun uwar shi ta haifi wani, ya ce ga Sumama ya zo umara, da Allah ya tare ni ya ce ba zan yi umara ba. Duk mai marmarin matarsa ta zama bazawara, dan Allah ga Sumama ya shigo, ya ce ba zan je in yi umara ba. Mai marmarin 'ya'yansa su zama marayu, dan Allah ya zo ya sha gabana. Haka ya je ya gama umararsa, ba a samu kafiri ɗaya da ya sha gaban Sumama bin Usal ba. Ba kissar Sumama muke badawa ba jama'a, muna bada kissar Annabi Muhammad. Bai rama mugunta da mugunta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Imamul Busiri a cikin Alburda da ya tashi yaban Annabi Muhammadu yace faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami.
Fa huwa alladhi tamma ma'anahu wa suratuhu, thumma istafahu habiban bari'un nasami. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, fa yurabu minhu anhu natiqun bigami. Yace faqan nabiyina, duk annabawan Allah gaba ɗaya kowa ya sallama, kowa ya miƙa wuya. Fi khaliqin, a wurin halitta, Annabi Muhammadu na gaba da kowa sallallahu alaihi wasallama, wa fi khuluqin, da kyawawan ɗabi'a. Walam yudanuhu, ba wanda ya kusanto Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fi ilimin, a wurin ilimi. Duk duniya ba wanda ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ilimi, wala ƙarami, haka wurin karamci. Shi yasa Alfazazi a cikin Ishiriniya ya ce: minan najmi ahada, bal minal gaisi akramu, min al'abbi ahana, bal min al'ummi arhamu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi wata shiryarwa, kai ya fi girgije kyauta. Annabi ya fi uwa tausayin ɗanta, Annabi ya fi uba san ɗansa, Muhammadun Rasulullahi. Can da ake ta faɗi na Annabi Yusuf, idan ya tsaya kusa da manzan Allah ya ga Annabi Yusuf mummuna ne. Shugaban kyawawa Annabi Muhammadu, ba wanda ya kai shi kyau. Duk halittar Allah ba wanda ya kai manzan Allah kyau. Wata rana Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, ya Rasulullah, an ce fa Annabi Yusuf kada a atahu shatr husnud dunya. Da Allah ya halicci kyau gaba ɗaya, rabawa biyu aka yi, aka ba Annabi Yusuf rabi, rabin ne aka dan kucincina, aka sama yan unguwar Rimi, yan Fulani Road, yan Total, da aka kucincina aka sama yan Kaduna, aka sama yan Sokoto, Larabawa, Indiyawa, Turawa. An ce wani Basakwace ya kalli Indiya, ya kalli Indiya, ce, kai jama'a, ka ce mu jakai muka aure.
Bagobiri ne. A ya je Maka ne da matarsa baka, ga tsage a fuskar kamar
Allah ka gafarta mana. An ce wani Bagobiri ne ko ba Basakwace ba ne ko?
Ai duk san makan.
Duk ɗaya. Matarsa bagajiyar mala, ga fuska yadda ka san ƙwaryar Fulani, ko ina an bubburma mata tsaga. Ka san nan 18 ne, nan 17, nan ga tara, wai tagumin gafiya. A dinga birmama mutum wuka a jikinsa. Ya kalli Larabawa, ya kalli Larabawa, ya ce, kai jama'a, anya su mutane ne ko? Allah ka gafarta mana. Yan uwa al'ummar musulmi, fa inna fadla rasulullahi, falalar Annabi Muhammadu, laysa lahu haddun, ba ta da iyaka. Fa yu'rabu anhu natiqin bigami, ballantana wani mai magana ma ya iyakance ta. Dukkan annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya turo, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana gaban su. Shine Allah madaukakin sarki ya tsarkake shi wurare daban-daban a hankalinsa. Allah ya ce, ma dalla sahibukum.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Wa zakahu fi lisanihi, Allah ya tsarkake harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, wa ma yantiqu.
وما ينطق عن الهوى.
Wa zaka jalisahu, Allah ya ce, allamahu shadidul quwa.
علمه شديد القوى.
Wa zaka fu'adahu, Allah madaukakin sarki ya ce, ma kazaba al-fu'ad.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Wa zaka basarahu, Allah ya ce, ma zagal basaru.
ما زاغ البصر وما طغى.
Wa zaka sadrahu, Allah ya ce, alam nasharaha.
ألم نشرح لك صدرك.
Kai, wa zakahu kulluhu, ko ta ina sai da Allah ya tsarkake Annabi Muhammadu, ya ce, wa innaka la'ala.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ya ce, wa innaka, lalle kai Annabi Muhammadu, ala khuluqin azimun, kana kan wata kyakkyawar halitta, kyakkyawar ɗabi'a wacce take mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ijtama'a fihi sallallahu alaihi wa sallama min khasa'is wa fada'il, duk wasu falaloli da wasu keɓantattun abubuwan da Allah ya ba annabawa, Allah maɗaukacin sarki ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa atahu Allahu azza wa jalla safwatu Adam. Annabi Adamu da kaga shine farkon halittar Allah a ban ƙasa. Duk abin da Allah ya ba Annabi Adamu, Allah ya ba annabi wanda ya fi shi. Annabi Shitu, wasu sun ce shi mahauci ne ko fawa yake. Ma sana'ar fawa, ku riƙe fawa ku da kyau.
Au kama kala, ko kamar yadda ake cewa, duk da ni ban zamanin da shi ballata nan tabbatar fawan yake ko ba fawan yake ba. To sana'a ce dai mai kyau, domin a cikin annabawan Allah akwai wanda ya fawa. Wasu malamai suka ce annabi Shitu ne. Wa shaja'atu Nuh, ka dubi ƙarfin hali irin na annabi Nuhu, wallahi annabi ya fi shi. Ɗa'ifa annabi ya tafi wa'azi, aka jajjefi manzan Allah. Allah ya turo mala'ikun azaba su tambayi manzan Allah me yake so a yi mutanen Ta'ifa. Annabi ya daga hannu ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah shirye da mutane na ba su sanni ba ne, da sun sanni da ba su yi min haka ba. Wa Halima Ibrahim, haƙurin Annabi Ibrahim, annabi ya fi shi. Annabi mai haƙuri ne sallallahu alaihi wasallama. Wata rana wani balaraban ƙauye haka kawai ya zo ya makura manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har sai da rigar manzan Allah ta shaida a wuyansa. Ya ce atini mimma ataka Allah, ban daga abin da Allah ya maula fa ya zo yi wurin manzan Allah ya makura annabi. Annabi ya ce to sake ni. Saura mu fita, wani ya ce to bari ya gwada. Wallahi ka san yanzu muka gama bayanin dan adam, wallahi wani zai iya cewa bari ya gwada. Ka zo ka ce zaka shaƙe ni, ka zo. Allah ji kan Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya gafarta masa. Wata rana ya wa'azi akan sadaka, sassabo ne doka mai sammako zai gwada malam. Malam ya fito cikin kwanciyar hankali, malam yana fitowa su gaisa, malam ya ce lafiya? Ya ce malam na zo ne ka ban Qur'ani. Ya ce na kaina ko wanda nake karanta? Ya ce a Qur'ani nake so da ya ka bani. Malam ya shiga gida ya ɗauko mai alƙur'ani. Ya ce wallahi malam tsakanina ga Allah ba Qur'ani na zo ka ban ba. Ya ce na zo ne ka taimake ni, saboda jiya na ji kayi karatu akan taimako. Ya ce shine ka zo ka gwada ni. Annabi ya ce a sakai. Wannan balaraban kawai ya saki manzan Allah. Annabi ya sa aka ebo raƙuma da tumakai, aka ebo kuɗi aka bashi. Ya tafi yana cewa Allah in ka tashi gafara ka gafarta min daga ni sai annabi Muhammadu. Ya manta da kowa saboda kyautar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa lisani Isma'il, ka duba harshe irin na annabi Isma'il, amma harshen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi shi. Wa rida Ishaqa, dubi yarda da annabi Ishaqa ya samu wurin Ubangiji, yarda da manzon Allah ya samu wurin ubangijinsa ta fita annabi Ishaqa. Wa fasahatu Salih, da fasahar Annabi Salihu ta manzon Allah ta fi shi. Wa hikimatu Luqmanu, hikimar Luqman al-Hakimu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi shi. Wa bushra Yaquba, bishara da aka yi wa annabi Yaquba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi shi. Wa jamali Yusufa, kyan annabi Yusufa na manzon Allah ya fi shi. Wa sabar Ayyuba, haka hakurin annabi Ayyuba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi shi. Wa quwwatu Musa, ƙarfin Annabi Musa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi shi. Wa tasbihu Yunusa, haka tasbihin annabi Yunusa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi shi. Wa jihadi Yusha'u, shi ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi shi. Kai duk wata ni'ima da wata falala ta annabi tana gaba. Wannan zaman da kuka ga muna yi ba a tashi alkiyama ba, wallahi alfarmar mai gida muke ci, annabi Muhammad. Saboda haka yan uwa, babbar soyayyar da za mu riƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ta'atuhu fi ma amara. Duk umarnin da annabi ya bayar a same ka kana mai da'a, a same ka kana mai biyayya. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, duk labarin da manzon Allah ya zo da shi ka gazgata shi. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, ka nisanci duk abin da annabi ya hana ya tsoratar. Wa Allah yu'badullaha illa bima shara'a, baka da ikon bautawa Allah sai da abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Da wannan ne ka cika cikakken masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma ka kago wani iskanci da Allah da annabi ba su ce ayi ba kana yi, wallahi dan uwa wannan ba soyayyar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, wannan karatu namu Allah ya sanya masa albarka fiye da tunaninmu. Akwai kaninmu na Bauchi Abdul Fatahi, wanda ya ce Salatul Fatihi na gaba da Salati Ibrahimiyya. Saƙon da muka aika masa last week tabbas ya je masa, dan na ji ya ban amsa. To Malam Abdul Fatahi, littattafan nan da ka ce kun rubuta za ka aiko min da su, muna jira a kawo mana su, in Allah da za mu yi nazarinsu. Sai dai ina haɗa ka da Allah, don girman Allah, Dan soyayyarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ji tsoron Allah, ka ci gaba da karantar da mutane qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zai kawo matsala a cikin addini ko a rayuwar al'umma, don Allah, da ni mai maganar da kai, da nike maganar da kai, da sauran 'yan uwana almajirai da iyayenmu malamai, mu ji tsoron Allah. Har yanzu daga cikin al'ummar mu akwai waɗanda ba su iya tsarki ba, akwai waɗanda ba su iya alwala ba, akwai waɗanda ba su iya wankan janaba ba, akwai waɗanda ba su iya sallah ba, ba sanya ake kasuwanci ba, ba sanya hukuncin saki yake ba, ba su sanya Allah ya ce a siya ba, ba sanya Allah ya ce a siyar ba. Mu zo mu karantar da al'umma saƙon Allah da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mujamalar fa manzon Allah bai ba. Ka ɗauko wata ƙadiyya don a ce ma ɗan masani ko ɗan iya ko kafi kowa ilimi, wallahi mu nisanci wannan, ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Allah ka shiryar da mu hanya wacce take madaidaiciya. Daga ƙarshe ina yin addu'a ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Allah maɗaukacin sarki ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya yi ma iyayensa albarka, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa wa iliminsa albarka. Akwai ɗan uwa Professor Mansur Isa Yalwa daga Bauchi. Allah shine shaida, haɗuwa ni da Professor ban taɓa batun da Allah ya halice ni a rayuwata. Amma waɗannan bayan Allah guda biyu, akwai wani bawan Allah ɗan nan Najeriya ne, ɗan jihar Kano ne, kuma mazauni ne a nan jihar Bauchi. Waɗannan bayan Allah guda biyu suka ba da kyakkyawar tazkiya a kaina daidai lokacin da wasu kuma suke sukar mu, suke zagin mu, suke aibanta mu. Shi yasa shi ɗan adam ba a tattara mu gaba ɗaya a yi mana kuɗin goro, ba daidai ba ne. Addinin Musulunci baya haɗa mutane gaba ɗaya musu kuɗin goro. Abinda Qur'ani ya ce, wa anna minna salihuna.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Allah ya ce wa anna minna salihuna, daga cikin mu akwai mutanen kirki, wa minna duna zalik, akwai kuma koma bayan haka. Sai Allah ya ce kunna tara'iqa qidada, mun kasance daƙiƙoƙi ne daban-daban, kowa da yanda Allah ya halice shi. Wallahi wani in zaka shekara 100 kana masa aikin alkhairi, ran da kai kuskure ɗaya sai ya shafe wannan alkhairin naka. Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya saka maka da alkhairi. Professor Mansur Isa Yalwa, Allah ya saka maka da alkhairi. Bawan Allah da suka hada ni da shi sunansa Alhaji Aminu, amma ba zan faɗi in kiyasa ba saboda muguntar ɗan adam. Yanzu maganin da ake bayi ƙasar yana wata ƙasa, Allah ya dawo da shi lafiya, Allah ya biya masa buƙatarsa. Wani aikin alkhairi mutumin yayi, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in zan ga mutumin yanzu ban san shi ba, ban taba ganin sa ba. Akwai wani masallaci da wata makaranta wanda aka ɗauko aikinsu ba a ƙarasa ba. Mun tafi saukan Alƙur'ani na makarantar, cikin bayanan da muka yi, wannan bawan Allah yanzu dai ya tambaye ni abin da zai ƙarasa wannan makaranta, kuma ya ba da kuɗin gabaki ɗaya. Daidai ne mu yi shiru ba mu masa addu'a ba? Annabi Muhammad ya ce man sana ilaikumul ma'ruf fa kafi'uhu, duk wanda ya muku abin alkhairi, Annabi ya ce ku saka masa. Idan ba ku da abin da za ku saka masa, Annabi ya ce fad'u lahu, ku yi masa addu'a. Alhaji Aminu, muna maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya yalwata irin ku a cikin addinin Musulunci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya saka maka da alkhairi. Professor Mansur Isa Yalwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Ire-iren waɗannan malamai waɗanda ba mugaye ba, waɗanda ba su da mugunta, Allah ya musu albarka. Mugayen malamai 'yan bakin ciki su kuma Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da mu, Allah ya haɗa mu duka gidan aljanna. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Idan la'atainahum.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Bayan nan wahadainahum.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.